A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin sanuru, shine kamar watan mazuru kenan. Abdulgani Annabulsi a cikin littafin su Tadiru Arfa Sini, babi da yake magana akan mafarkin mazuru, ya ce duk wanda ya ga mazuru ya shiga masa gidansa, to lallai ɓarawo zai shiga gidansa. Lallai ɓarawo zai shiga gidansa. Ko kuma wasu malaman suka ce a shi ɓarawo watan kadimi ne ko mai hidimar gida ne, amma kuma yana da ha'inci a cikin rayuwarsa. Ma'ana wanda ake aikensa ko direban gida ko mai gadi, wani dai wanda yake hidimta ma wani babban gida, to amma kuma yana da ha'inci da yawan sace-sace iri-iri. Idan ya zamanto mutum ya yi mafarkin shi ainihin mazuru haka ya cije shi ko ya yakushe shi, to lallai akwai matsala, mai yiwuwa zai yi jinya ta shekara ɗaya, don mai yiwuwa mayu suna bibiyar lamarinsa. Idan kuma mazurun na jeji ne, to lamarin ya fi tsanani kuma, Allah sauke. Idan kuma ya zamanto watan mage ce amma kyanwa kenan kam, amma ta zama kamar mazuru, ma'ana ta zama ƙatuwa, ta yi gashi da jiki sosai, to lallai wata wahala ce guda ɗaya ta shekara da za a samu da yawan wahalhalu da kuma shiga harkokin mayu, da kuma mai yiwuwa za a yi wa mutum sihiri in yana ganin ta, matuƙar yana tsoro, musamman jinsin mace. Idan mutum ya yi mafarki shi kanshi ya sayi mage, to zai ciyar da dukiyarsa mai yiwuwa inda ba za ta dawo ba, ko zai yi wani kasuwancin da ba zai dawo ba. Wanda ya ga ya ci naman mazuru, to zai koyi sihiri, zai zama mai yin sihiri. Wanda ya ga shi kanshi ya zama mazuru, to haƙiƙa zai yi wata irin rayuwa wadda take babu alkhairi a ciki. Mai yiwuwa zai zama ɓarawo wanda yake zai riƙa zuwa yana yin fashi a kan hanya, ko kuma ya riƙa tsallaka wa mutane gidaje. Wanda ya ga watan mazuru ya shiga gidansa, haƙiƙa ɓarawo zai shiga gidansa. Idan ya ga mazurun ya ɗau wani abu ya tafi da shi, to ɓarawon zai samu galaba ya ɗau wani abu ya tafi da shi. Wanda ya ga ya yanka watan mazuru ko ya ga ya kashe mazuru, to lallai haƙiƙa zai samu nasara akan wani ɓarawo, ko ya kashe shi, ko kuma ya ji mai mummunan raunin da ba zai daɗe a duniya ba. Wanda ya ga ya ci naman mazuru wanda yake zaune a jeji, ko ya ga ya ci namansa amma kuma yana da mai, zai samu dukiya ne wadda take ta sata ce dukiyar,